Mijin Matacciya, babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina ma laifin a bani zaɓi, idan ina son shi a aura min shi, idan bana so a bar ni, amma sai kawai a yi min dole a yanke hukunci ba tare da an ji ra'ayina ba. Ki daina faɗin haka Hanan, iyaye suna da damar zaɓa wa yaransu mazaje, hakan bai saɓa ƙa'idar Musulunci ba. Ki yi wa mahaifinki biyayya, sannan ki yi addu'a, insha Allah ba za ki taɓe ba. Mama, ni dai har ga Allah bana son shi. Ta yaya zan auri sa'an babana? Abokin Abba fa, sa'an Abba ne fa. Mama, yanzu Abba ya rasa wanda zai aura min sai abokinsa? To ni me kike so in yi a kai Hanan? Ya riga da ya yanke hukunci. Aikin gama ya gama. Ƙaddara ta riga fata. Sai dai kawai ki ɗau haƙuri, ki yi ta addu'a. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi a rayuwarki. Daga haka mama ta tashi ta fita, ta bar ta tana ta faman kukanta kamar ranta zai fita. Wannan wace irin ƙaddara ce? Ita me ma ya kai ta Abuja yin sabis? Gashi nan mutum ya ganta ya zama silar rushewar farin cikinta. Duk 'yan matan Abuja ya rasa wacce ya gani yake so sai ita, dan dai kawai yana da kuɗi sai ya rinƙa amfani da damarsa yana taka duk wanda ya so. Insha Allah sai Allah ya saka mata. Ita dai ta san Abba ba wai kuɗi ya bi ba wurin aurar da ita ga wannan bawan Allahn ba, ko da yake ya ce abokinsa ne, wataƙila wannan shine dalilin da yasa ya bayar da ita ba tare da ya jira ya ji ra'ayinta ba. Wayarta ta ɗauka tana share hawayen da ke zubowa daga idanunta, tana fyace hancinta da tissue. Text message ta tura wa Mujahid kamar haka: Ban taɓa sanin cewa ba kai ne abokin rayuwata ba sai yanzu da ƙaddara ta gifta min. Ashe ba kai ne mijina ba, shi yasa ka yi ta bina akan zaka turo gidanmu, amma na ƙi amincewa. Gashi yanzu Abba ya bayar da ni ga abokinsa. Ya zan yi Mujahid? Wallahi ina tsananin son ka, musamman ma yanzu da ake neman raba mu. Ai tunda Mujahid ya ga message ɗinta, hankalin shi shima ya bar jikinsa. Jiki na rawa ya kira ta. Shiru yayi yana sauraron sautin kukan da take yi. Daga shi har ita sun kasa cewa komai. Ita sai kuka take yi murya a dashe. Cikin sanyin murya mai ƙunshe da damuwa ya ce, Hanan, kiyi shiru, kiyi haƙuri, ki daina kuka kin ji? Ni na fi cancanta da in yi kuka ba ke ba, domin wallahi ko tantama bana yi, soyayyar da nake yi miki ta ninke wacce kike yi min. Ina son ki fiye da tunaninki. Kullum da son ki nake kwana nake tashi. Mujahid tsoho ne fa, wai minista ne a Abuja. Abba bai yi min adalci ba. Abokinsa fa zai aura min. Hanan, ina son ganin ki. Yaushe zan ganki? Mujahid, sai dai mu haɗu a gidan Anty Salaha. Kaga ba zai yiwu ka zo nan ba, Abba ya ganka. Idan na fita zan kira ka. Shikenan, babu matsala. Amma ki daina kuka kin ji? Shiru tayi ta katse wayar, amma maganar ta daina kuka kam ta san abu ne wanda ba ma zai taɓa yiwuwa ba. Ai dole ta yi kuka. Rabuwa da masoyi sai dole, ba wai don ana so ba. Mujahid a ko'ina za ta kira shi masoyinta, domin yana tsananin ƙaunarta kamar ita kaɗai ce macen da ta yi saura a duniya. Kuka kam ta yi shi ta ƙara har ta gaji. Zuciyarta ko da yaushe cikin ƙunci take da raɗaɗi. Allah ya isa kuwa ta yi wa abokin Abba ta fi sau dubu, domin shi ne mutum na farko da ya fara yunƙurin raba ta da farin cikinta. Washe gari ta tashi da niyyar zuwa gidan Anty Salaha, amma Abba ya ce babu inda za ta je, ta jira saboda za ta yi baƙo, domin yau angon ya ce zai zo su gana. Tamkar za ta fashe haka ta zama saboda tsabar cika da ta yi. Tunda ya faɗa wa Aryan cewa nan da 3 weeks zai kawo masa mamin shi, yaron ke cikin farin ciki marar misaltuwa. Daɗi ne ya lulluɓe zuciyar Khalil sosai saboda ganin Aryan cikin farin ciki. A ranar ya shirya ya tafi Gombe, ya je ya ga Abba suka tattauna akan yadda abubuwan za su kasance. A nan Abba yake ce masa sai ya samu lokaci ya shirya ya je su gana da yarinyar. Ya dai amsa wa Abba da to, amma har ga Allah ba zuwa zai yi ba.
Shi ina ya ga wani lokacin zuwa zance wurin budurwa yanzu? A cikin ayyukansa wanne zai tsallake ya tafi hira? Duk ma ba wannan ba, shi fa auren nan kawai zai yi shi ne saboda Aryan, ba wai saboda kansa ba. Shi idan da tashi ne shi da aure sai dai ya ga ana yi, amma a yanzu kam babu macen da ta isa. Maimakon ya je, sai kawai ya tura PA ɗinsa ya je ya ga Hanan sannan ya kai mata saƙo. Lokacin da Nura PA ya je, Hanan a murtuƙe ta je ta same shi a ɗakin saukar baƙi da ke ƙofar gida. Motar ma da ya zo da ita kawai abar kallo ce saboda kyanta da tsaruwarta. Duk a zatonta akwai uban gayyar, sai ta ga sai iya mutum ɗaya kawai. Ɗan rusunawa Nura ya yi sannan ya ce, "Ranki ya daɗe, barka da fitowa. A yi mana afuwa, yallaɓai bai samu damar zuwa ba. Da tare za mu zo da shi, to sai kuma meeting na gaggawa ya same shi. Amma duk da haka ga saƙo ya bayar in kawo miki." Envelope ya ijiye mata da wata babbar leda. "Babu komai," shine kawai abin da ta ce bayan ya gama rattafo mata bayanin. Daga haka ya miƙe da niyyar tafiya, domin tuni dama tun kafin fitowarta ya ci snacks da drinks ɗin da aka tanadar masa. Am yauwa. Sannan ya ce, "Idan kina buƙatar ganin hoton shi sai in." Tun kafin ya ƙarasa ta dakatar da shi. "Bana buƙata." Mamaki ne ya addabi ruhin Nura PA. Ita kuwa ya take so ta yi wa kanta asara? Ita da Allah ya yi wa gamdakatar da bakin arziki a cikin dubban mata, amma shine take nema ta butulce. Saka takalminsa ya yi, sannan ya sake ɗan rusunawa. "Na barki lafiya ranki ya daɗe. Na gode, ka gaida gida." Fita Nura ya yi, babu jimawa ita ma ta tashi ta fita ba tare da ta ɗauki kayan da Nura ya ajiye mata ba. Sai Yaya Shamsu ne lokacin da ya shiga ya fito mata da su, ya bi ta cikin gida ya kai mata. Tana daga kwance cikin ɗaki ta jiyo muryar Abba yana cewa, "Uwar masu gida, kina ina? In banda shirmenki uwata, kuma a kawo miki kaya ki taho ki baro su a can, ai sai ki ɗauka ki duba, haka ake yi?" Fita ta yi ta saka hannu biyu ta karɓi kayan a wurin Abba, sannan ta juya ta koma ɗaki, zuciyarta na yi mata wani irin ƙuna. Kamar ta yi fatali da kayan da ya aiko mata, haka ta ji. Nan ta watsar da su saman gado ta koma gefe ta kwanta. Tsabar yawan kukan da take yi, yanzu har ta kai ta kawo ma bata iya kukan, sai dai ta yi jigum tana tunani, wanda hakan ba ƙaramin ɗaga hankalin Mama yake yi ba. Ita tsoronta ma kar hawan jini ko ciwon zuciya ko kuma wata lalurar mai kama da haka ta kama mata yarinya. Hakan ne ma yasa Mama ta samu Abba da maganar, ta ce masa ko dai zai yi haƙuri ya janye maganar auren nan, ya ba wa minista haƙuri, saboda yarinyar bata so, ita kuma tana gudun faɗawarta mawuyacin hali. Buɗar bakin Abba sai cewa yayi, ai muddin idan suka ga ba a yi auren nan ba, to fa kwanan ɗaya a cikinsu ne ya ƙare. Amma shi ko bayan ransa bai yarda Hanan ta auri wani miji bayan abokinsa ba. Shi ne kaɗai mijin da ya zaɓa mata kuma ya yarda ta zauna da shi. Haka Mama ta fito jiki babu ƙwari, domin Abba faɗa yayi ta yi mata yana cewa ya za ta biye wa shirmen Hanan, duk da ta girma ai har yanzu bata san abin da zai amfane ta a gaba ba ko saɓanin haka ba, tunda abin da babba ya hango daga zaune, yaro ko ya miƙe lalle ba zai hango shi ba. Shi ya san mijin da ya dace da Hanan, sannan ya san waye ya kamata ya zauna tare da ita, shi yasa ya yi mata wannan zaɓin. Kasancewar yanzu bata iya kuka yasa ta yin shiru tana sauraron faɗan da Mama ke yi mata cikin lallami da nasiha. Tana cewa ta daure ta cije ta yi wa mahaifinta biyayya, insha Allah za ta ji daɗi a gaba, sannan za ta yi farin ciki ko don biyayyar da ta yi wa mahaifinta. Sannan Mama ta ƙara da faɗin, insha Allah Hanan sai kin yi alfahari da mahaifinki, sai kin yi dariya a gaba ko don bin umarnin mahaifinki da kika yi.
Kika masa biyayya. Iyaye ba za su taɓa cutar da 'ya'yansu ba, sai dai a bisa kuskure. Duk abinda kika ga mahaifinki yayi, to yayi miki ne dan dai soyayyar da yake yi miki. Ke kanki shaida ce mahaifinki yana tsananin son ki, saboda ma soyayyar da yake yi miki. Da ace ba ni na haife ki ba, to da ba zan iya zama da ku ba, domin ya fifita ki a kaina. Ko kin manta yanda kuke haɗa min kai ke da shi? Murmushi mama tayi, ita ma Hanan ɗin murmushin tayi, tana tuno shekarun bayan nan, abubuwan da suka yi ta faruwa a baya suka soma dawo mata kamar yanzu ne suke faruwa. Kamar yanda mama ta so, haka ta ɗan saki ranta, tana hira har da su dariya idan mama ta faɗa mata wani abun. Sai da aka kira sallar magariba sannan suka tashi. Ita da yake ba ma sallar zata yi ba, kicin ta wuce ta zubo abinci ɗan kaɗan, domin yanzu bata iya ci da yawa. Sai da ta gama cin abincin sannan ta koma cikin ɗaki, nan ta buɗe saƙon da minista ya aiko mata da shi. Ledar ta fara buɗewa, nan ta ga tamfatsetsiyar sabuwar waya ƙirar kamfanin Samsung mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali, har da sim card a cikin shi. Taɓe baki tayi cike da jin haushi tace, tsabar ya raina wa mutane hankali da wayo shine ba zai zo ba, saboda yafi ƙarfin ya zo, sai aikowa yayi. Kuma ko waye ya ce masa bani da arzikin waya da har zai siyo ya bayar a kawo min, saboda ga 'yar talakawa ko? Kwafa tayi da ƙarfin gaske sannan ta buɗe envelope ɗin tana tsaki. Kuɗi ta gani bugun Abuja sababbi fil, 'yan dubu-dubu, wanda ba zata iya ƙiyasta adadin su ba. Sannan kuma ga ɗan ƙaramin card nan a jiki an rubuta Ibrahim Suleiman, sai phone number ɗin shi a ƙasa. Maganar PA ce ta faɗo mata inda yake ce mata akwai number ɗin shi a jiki, ya ce idan kina da buƙatar magana da shi ko wani abu mai kama da haka sai ki kira shi. Ita ba zata kira shi ba, amma dole ce zata sa tayi hakan, ko don tunatar da shi kuskuren da yake neman tafkawa. Dan kawai yana da kuɗi, saboda kawai yana da dama shine zai yi amfani da ƙarfin mulkin sa wurin musgunawa wasu. Lambar wayar tashi ta kwafa ta soma kira, domin so take ta faɗa masa maganar da zata baƙanta masa rai. Wataƙila ma idan ya ji haushi ya ce ya fasa, tunda da kunya. Sai da ta kira wayar sau huɗu amma bata shiga ba. Sai dai ta ɗan yi wata 'yar ƙara sai ta yanke. Tsaki ta ja ta harhaɗa kan kayan ta mayar da su cikin leda. Tana ƙoƙarin tashi ta jiyo ƙarar shigowar text message. Kamar ba za ta duba ba, sai kuma ta ɗauka tana dubawa. Sai ta ga an rubuta "I'm little busy now, text me please." Shine abinda ta ga an turo da wata special number mai ɗauke da 333. Tunani ta fara yi, to waye kuma wannan? Zuwa can ta gane minista ne. Kai duk yanda aka yi shine, tunda ita dai yau bata kira kowa ba sai shi. Kai shi ɗin ne ma. Sai da ta duba lambar ta sake dubawa sannan ta mayar masa da reply. Ya kamata dai idan an girma a san an girma. Duk zawarawan duniyar nan da daƙaƙƙun 'yan mata ka rasa wacce zaka ce kana so sai ni. Ni dai ka cuce ni kuma ka sa ni kawai zan yi zaman biyayya ne, ba wai don ina so ba, saboda ni ina da wanda nake so. Idan kuma don kana da kuɗi ne, to ni kuɗinka baya gabana. Shine abinda ta rubuta masa, amma shiru babu amsa, har ta gaji ta daina ma tsammanin zai turo mata da reply. Ka ji irin wulaƙancin nasu ai, ta faɗa a ranta kafin ta tashi ta je ta shiga wanka. Har ta gama komai nata ta shirya ta kwanta. Mutumin nan bai bi ko ta kanta ba har ta gama yanke tsammanin zai kula ta, domin ƙarfe 11 ta wuce. Lokacin da Hanan ta kira shi yana cikin meeting da 'yan uwansa ministoci, shi yasa shi dama ƙa'idar wayar shi idan ka kira asalin layin shi ba zai shiga ba, sai dai idan text message ka yi masa to wannan zai shiga har ya gani, amma idan kira ka yi to ba zai shiga ba, amma dai zai ga kiran a ɗayan layin shi da aka yi forwarding kiran zuwa kan. To idan ya san ka zai kira ka, Ta special line ɗin shi. Idan kuma bai san ka ba, shikenan, sai ya ƙyale ta. Ita ma Hanan dalilin da yasa ya san ita ce shine Abbanta ya tura masa number ɗin tun da jimawa, tun bayan lokacin da ya bashi aurenta da ya kira shi domin yi masa godiya. To masu.